Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gwarama kashi na huɗu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Honey, ana kiran wayarka. Ok, ina zuwa. Fitowa ya ɗaga wayar. Hello? Cikin wata murya cike da salo da iya yi aka ce, "Hello sweetheart." Cire waya yayi a kunnensa, ya kalli lambar, ba suna dai, ya sake gani. Mayarwa yayi, wa ke magana ne? Cikin karyar da murya ta ce, "Haba honey, yau kuma ni ce baka gane ba? Waya ta ce ta faɗi, nan ba na canza. Ki yi haƙuri, amma ba wanda kike nema ba ne." Au, dan Allah malam yi haƙuri, mistake ne, na zata saurayi na ne. Ok, ba matsala, ya kashe wayar ya ajiye. Sai dai me, yana juyowa ya saukar mari akan fuskar shi. Dafe kuncin sayi, Suhaila. Cin kwalarsa ta yi, kar ka kuma kiran sunana, banza maci amana, mugu fasiki kawai. Fuskar rigar sayi daga riƙon da ta yi masa. Ya sheƙa mata mari, ya ƙara mata wani, sannan ya damƙi kafaɗarta ya jijjiga ta. Suhaila, ni ke jifa da waɗannan mugayen kalaman saboda tsabar hauka? Fuske kanta ya cikin hasala. An jefe ka da kalaman, dama neman mata kake, yau Allah ya toni asirinka. To da hakan mana, ka auro ta sai na tabbatar da cewa kana buƙatar wata matar. Nuna ta yi, ni ne nake neman mata Suhaila? Eh kai ne, ta faɗa cikin ihu tare da tunkuɗa shi. Samu yayi tsaya yana ƙare mata kallon. Suhaila, kina zagin mijinki saboda an yi kuskuren nan ba an kira ni? Wani kuskure? Ba wani kuskure, ni zaka mai yar iska? Haka ake kira na kuskure? Na ce maka in ka isa nan da wata 4 na ganka da mata a gidan nan. Dama akwai wajen sata, ɗakuna nan fululu, ta zo ta ga in za ta iya zama tare da ni, macuci kawai. Ajiye yana murmushi amma zuciyarsa kamar ana hura wuta. Ni kika ce kin ba wata 4 ne aure? Eh, na baka, kuma kai da kwanciyar hankali a gidan nan, kun yi sallama. Ta shige ɗaki tana bal da duk abin da ya shige gabanta. Zama yayi akan kujera yana dafe kansa. Zan baki mamaki ko Suhaila. Ya miƙe ya fita. Wannan ita ce maganar ta kai shi wajen Abba dama. Washe gari da safe ina tsaka da bacci na ji ana tashi na tamkar yaƙi. Da ƙyar na fito cikin bargo. Karya wuya na yi kamar zan yi kuka. Kai anti, bacci fa nake. Dalla tashi ki shirya na kai ki allura, kin san dai za ni makaranta ko? Miƙewa na ina tura baki na sako na fara shiryawa. Cikin wata gawun amkar tamkar za ni biki, ita kanta tsayawa kallo na ta yi har na gama. Duba na ta cike da mamaki. Ina za ki ne? Kike wannan shirin? Saurin duban ta na yi kawai na sa gyalen hannuna na zauna das a bakin gado. Shikenan to tunda mun fasa zuwa. Da sauri ta zauna kusa da ni. Haba yar ƙanwata, lafiyar ki nake nema. Maganar ta ce ta ban dariya, a raina na ce lafiya ta ko take anti, na san likita nake son gani. Zaki wayance da wai lafiya ta kike nema. Me kika ce? Da sauri na ɗago kaina, ba komai. Yau ƙanwa, tashi ma zan ƙarasa shiryawa, mu je. Ko da muka fito, Ami ta kalle ni. Zafarin gullisuwa, irin wannan shiga haka, hala biki zaki je ko? Tura baki na ina buga kafa, ni fa ba biki zani ba, allura fa za mu je an ta kai ni. Tashi zaune anti Zafira ta tana nuna ni, da wannan uwar kwalliyar zaki allura? Baki na tura mata, eh mana, allura ai ta yan gayu ce. Kai ta kaɗa, yauwa ai sai dai hakan, sai kun dawo. Ta ƙarasa tana ɓoye dariyarta don ba ta manta maganar mu ta jiya ba. Direba shi ya kai mu, tunda muka shiga aka fara bin mu da kallo. Can kan kujeru reception muka zauna, mu ma muna kallon masu kallon mu. Breakfast ake a dining har da dakta, sai momi da Raliya da Bintu, sai Abba da Nazir da Nazir. Sako shirin cikin ƙananan kaya, wando jeans sabo dal da riga shirt, ya tsoke ƙugunsa, ya yi zanzaro. Tafe yake yana gyara wuyan rigarsa, ƙamshin turarensa da yake mu'amala da shi ko da yaushe. Shi ya ɗauki hankalinsu, don shi a ƙa'idarsa baya ma tashi a bacci sai 11, ba kuma zai fito ba sai 12 ta gota. Yana gama sakowa ya Nazir ya fara magana. Ƙani, sai ina kuma a wannan safiyar? Cikin rashin damuwa ya ce, ofis zani. Ofis kuma? Ofis ɗin wa? Kai yayi, ofis ɗina mana na asibiti. Ƙwarewa Raliya ta yi garin ta yi magana. Duban ta yi, shegiya. Allah ya ƙara, ba alheri zaki faɗa ba shi yasa kika ƙware. Momi ce ta ɗaga masa hannu. Yaushe 'yan zafin kan suka sake ka da ka fara shirin zuwa aiki? Jiya jiya nan momi na haɗu da canjin rayuwa, shi yasa zan ba da ƙwazo don kawo wannan canjin rayuwar gidan nan. Ya faɗa cike da karsashi. Kallon mamaki kowa ya shiga masa, banda dakta da ya san inda magana tasu ta dosa. Shi sai dai ya yi murmushi a ransa yana cewa mu kawo dai shirin. Mami ce ta mai da ta mai banza, ni ba na son salo. Wa wani canjin rayuwa kuɗin Da ke gidan nan ba tare da kayi aiki ba, sai jikokinka ma sun ci sun bar shi. Da sauri Abba ya katse ta. Haba Hajiya Nafi, abin da muke nema ne fa ya samu. Ya zaki na faɗa masa haka kuma? Ai sai ya sangarce. Sama da ƙasa ta kalli Abban. Sangarcewa kuma kamar ya, Alhaji? Ai wannan ya daɗe da sangarcewa. In ma ya je asibitin wata tsiya zai iya tsinanawa. Eh dai Hajiya, bar shi ya je. Abban ya katse ta. Wani sakaran kallo ta musu ta wuce fu. Juyawa Abba ya yi gare sa. To maza ka karya ku tafi, kar kuma a fara shiga ofis a makare. Murmushi yayi ya zo ya zauna yana karɓar tea ɗin da Bintu ta gama haɗawa. Abba, mun yi missing na alkakin nan fa. Ya faɗa yana karɓar tea ɗin. Eh kuwa Abba, cewar Bintu. Murmushi yayi, kar ku damu, yau ɗin nan kowa zai ci. Yau Abba, aje a aje min nawa, Nazir ya faɗa. To shikenan, fatan alkhairi a gare ku duka, ni zan fita. To Abba, Allah ya kiyaye, tsare mana kai a duk inda kake. Tsayawa yana duban su, sai ya ji kamar su Zahira ke masa magana. Dan su suke masa kalar wannan addu'ar. Madalla, na gode, Allah ya muku albarka. Amin suka faɗa, ya juya ya fice. Su ma suna gamawa kowa ya wuce. Shigowar su reception suka yi arba da su zaune wukil Shiram ya wuce. Dakta yana faɗin, "Hi Tawon." Juyawa na yi nima don na gane muryarsa. Miƙewa na yi nima, "Hello." Na miƙa masa hannu don in ba ku manta a wajen Balarabe hakan ba komai ba ne. Da sauri ya sa hannunsa a nawa ya damƙe. Limshe ido ya yi saboda wani irin taushi da ɗumi mai gumi da suka ratsa shi. Ka tashi lafiya? Buɗe idonsa ya yi cike da annashuwa. Ai kuwa ban taɓa tashi lafiya ba irin yau. Dariya na yi, dakta ne ya ƙaraso. To mun ji, sakar mata hannun. Saki yana dariya. Nan ƴan wajen suka ƙara bazo ido don dariyar Shirem ce ma tafi ba su mamaki. Sun san shi tun buɗe asibitin, an buɗe da shi a matsayin likita kuma ɗan baiwa na musamman. Saboda ƙarantar shekarunsa amma ya zama likita. Mu je ciki, cewar dakta. Anti ta ɗauki jakarta tana kama hannuna. Mu je a miki allurar ki, mu wuce, zan makara. Yau ma a ofis ɗin dakta aka yi allurar ba tare da rigima ba. Dan allurar tasa ba ta da maraba da ba a yi ba. Kallo na yayi. Ba mu je kin buɗe mun ofis ɗin ba. Yanda kullum in na zo zan na jin karsashin aikin. Oke, mu je to. Muka fito muka bar su dakta. Dakta ne ya kalli Anti Zahira. Mu dan zauna mana, na ga kina ta duba agogo. Murmushi na musamman ta haske shi da shi. Shukuran, ina sauri ne na ma makara wurin aiki. Saurin kallon ta ya ƙara yi, aiki kuma? Ya faɗa yana jin ai wannan sauran masu aiki ita za su na kallo, ba aikin gabansu za su yi ba. Eh, ina teaching. Teaching? Ya maimaita daidai wayar tana ƙara. Ɗagowa ta za ta ɗaga kawai ya ga hoton Bintu tana sanye da kayan makaranta. A sunan kuma an sa "Love student". Wani irin ingantaccen farin ciki ne ya lulluɓe su, a ransa yana godiya ga Allah don ya gane ita ce wacce Bintu ke mata maganarta. Hello student. Hi aunty, kin makara, ta faɗa cike da shagwaɓa. Ayya, I'm sorry, na kai ƙanwata asibiti ne amma yanzu zan ƙaraso. Okay aunty, ki mata sannu, ina gaida ta. Tom Bintu. Ta kashe tana langa kai ta kalle shi, ta ga shi ma ita yake kallo yana murmushi mai bayyana haƙora. Dakta, zan wuce, wancan sabon likitan ya tura min ƙanwata, zan makara. Zagayawa yi, ki yi tafiyar ki Anti Zahira. Wani irin dam ta ji a cikin kanta. Dan sunanta da ta ji ya kira irin ya saba ji kenan. Cike da mamaki ta ce, Dakta, ina ka san sunana? Dan murmushi yayi sannan ya ce, bakin cike fayil ba sai da kuka zo a nan, na a nan na gani. Kallon ban yadda ba ta yi mai, amma a dole dai ta ban magana don sauri take. Gaba ta ya biyo bayan ta yana murmushi, ji yake tamkar ya buga tsalle. Corridor ɗin da ofis ɗin nasa yake ma shi kaɗai abin kallo ne. A ƙofar da aka rubuta sunansa ya tsaya, Dr. Abdulrahman Shuraim. Na karanta, juyawa na yi na masa jinjina, shi kuma yana yin murmushi. Bismillah ya ce, turawa na yi da sallama na shiga. Birki na ja, na hangame baki, wannan ofis ne? Na faɗa da ƙarfi. Shigowa yayi, eh mana. Kai na girgiza, lallai yanzu kai wani aiki ka iya da har aka haɗa maka wannan ofis ɗin? Matsowa yayi kusa da ni, na iya dashen zuciya. Wayyo, na faɗa tare da katse shi. Zuciyar wa kake cirewa ka dasa wata, amma dai ta ɓeraye ko? Kwashewa yayi da dariya har da riƙe ciki. Wannan a ɗakin practical kenan, zuciyar mutane dai. Bayan na yau na fito a ofis ɗin da gudu. Na karo da su za su shigo, ƙanƙame Anti Zahira na yi. Ki cece ni. Da sauri ta rungume ni, duk ta ruɗe. Lafiya, lafiya auta. Fitowar shi yana dariya ya sa ta faɗin. Ba tambayar ki nake ba? Ɗagowa ne daga jikinta ina shashsheƙa. An tuwa wannan ɗan yaron ne yake da shan zuciya. Na kwashi da dariya ina nuna shi. Duk su ma dariyar suka yi. Nuna ni yayi, ni ne yaron? Eh wallahi yaro ne kai. Antinmu, shekara wannan babban nawa? Dariya tai tana kallo na, in faɗa maka auta? In faɗa masa auta? Kai na kaɗa, don Allah kar ki faɗa. Anti, don Allah faɗa min. Shekarar ta 17 sai yanzu fa za ta yi kandi. Juyawa yana dafe baki.
17, lalle mariyan nan. To bari ki ji, tun ina 14 years na yi kandi. Saurin kallon sai na yi, amma makarantar kwaɗi ko? Duk tsirewa yi da dariya. A'a, makarantar mutane. Wai yayi dakta da gaske yake? Kai ya ɗaga. Eh ƙanwata, shi ɗin gifted ne. Shi yasa yake samun promotion, yana shiga cikin na gaba da shi. Kai laga na juya na mai jinjina. Anti mu tafi, kin makara. Kar lab ɗinki ta fara kira. Ɗan murmushi ta yi kamar kuwa kin san har ta kira ma. Kin gani ko? Mu je ɗan ƙarami. Ɗan ƙarami, bye. Bye taron sai gobe, ki zo ke kaɗai, ni zan kai ki gida. Saurin doke mai kai dakta yayi. Ku zo tare anti. Sallama muka musu muna saukowa na aka bi mu da ido kamar mun wa wasu sata. Tun a waje muka rabu aka wuce da ita wajen aiki. ‘Yan sari na tara kowa da katin shi. Nan na ware na sallami kowa na damƙi kuɗi na ina ta farin ciki. Kuɗi daɗi gare su. Ami ce ta kalle ni. To tun da kin warke mu je ki taya ni aiki. Asabe ta ɗau hutu dan za ta gida ganin ‘yan uwa. Tam Ami, bari na shirya dan na san taya ki aiki kamar taya kamfani ne. Dariya Ami ta yi, wato aikin baya ƙarewa ko? Eh mana Ami. Na wuce ina dariya. Wayyo jama'a, Ami yau ta taro match. Wani uban alkaki take kamar za ta kai kasuwa. Wallahi daga ƙarshe guduwa na idan har jiri na fara gani, sai da su anti suka dawo sannan suka taya ta ƙarasa. Amma su ma duk da haka sai da suka yi alkatau. Yanzu kai wani aiki ka iya da har aka haɗa maka wannan ofis ɗin? Matsowa ya kusa da ni, na iya dashen zuciya. 9 da 'yan mintuna Nazir ya isa makarantar da Abba da ya aike sa. Dan jira ma ya samu aka yi mai jagora zuwa ofis ɗin shugaban makarantar. Da girmamawa ya tarbe shi ya bashi wajen zama. Bayan sun gaisa sannan shugaban makarantar ya kira waya a turo masa Zamina Abdullahi. Tana kwance suna kiran ya ishe ta da sauri ta miƙe, ta san Abba ne ya yi mata aike. Don haka riga ta canza zuwa wata, ta fesa turare, ta yane kanta da mayafin rigar sannan ta fito. Duk inda ta bi kallon ta ake, amma ita kanta a ƙasa take tafiya. Ƙwanƙwasawa ta aka ce ta shiga. Da nutsuwa ta tura ƙofar. Assalamu alaikum. Ta faɗa cikin siririyar murya. Wa alaikum assalam Zamina. Kanta a ƙasa ta ce, sa ina kwana? Lafiya lau ƴata, ga yayanki abban ku ya turo. Cike da mamaki ta kalli wanda aka kira da yayan nata, dan ganin ko ta san shi ne, amma su ta baƙuwar fuska. Nazir kuwa tun shigowar ta ya ruɗe, bai taɓa tozali da mutum mai kyau a zahiri ba irin yau. Allah mai baiwa buwaye gagara misali. Shi kuma Abba a ina ya samo wannan? Tsinkayen muryar ta yi tana cewa sanda zuwa yaya. Wani irin murmushi ya saki, zo ki zauna mana har kin karɓi yayan bayan biki san ni ba. Cikin kunya ta zauna tana ƙasa da kanta, ina kwana, ya abban yake? To kwana lafiya, Abba kuma yana gida ya ce a kawo miki wannan. Ya faɗa yana miƙa mata emblem da ke hannunsa. Hannunta mai dogayen yatsu da farce da ta tara kaɗan ya bi da kallo, ga jalallan yatsun sun sha. Tabarkalla ya faɗa a ransa. Tana karɓa ta ce, na gode. Hannuwansa ya ɗaga, a'a bakin gode ba ya ce. Ya ce ki ba da reply, sannan na yi miki hoto duk na kai masa. Ya gilla ƙarya, gyara zamanta ta yi, ta ɗan yi murmushin. Gyalan kanta ya zama rabi, to ɗauke ni ina jira. Cike da mamaki ya ciro wayarsa, babbar ya shiga ɗaukan ta hoto ba sassautawa. Sai da ta rufe fuskarta sannan ya dakata yana murmushi. Bai taɓa tunanin za ta tsaya ba, amma akwai ta da sauƙin kai, kyanta bai sa ta zama mai wulaƙanci ba. Yake gulmata a ransa. Tashi zai tana kallon Profesa, sa a bani fefa. Miƙa mata yana murmushi. Zai bata biro ta ciro. Banda shi sa. Fallowa ta yi ta ninka ta miƙa masa. Cikin mamaki yana murmushi ya karɓa. Wannan ne amsar? Kai ta ɗaga. Juya takardar ya yi. Sannan ya miƙe. Oke, zai ga amsa kuwa. Ya faɗa yana miƙa ma Profesa hannu suka yi musabaha. Sannan Profesa ya ce, Zamina raka shi waje kar ki kula kowa. Oke sa, ta ce tana sunkuyar da kai. Fita ya yi ta biyo bayansa, a ransa yana cewa, wato ita tsoron nata ma kamar wata ƙaramar yarinya ake mata. Ko da yake kowa ke tare da wannan sai yayi kamar yana yi, in ba haka ba a sace ta ko wani abin da ya faru. Tunda suka fito aka taso su da namujiya. Kowa yana yaba musu, masu gulma na yi. Ashe tana da aure shi yasa bata kula kowa, bata hauka da rawar kai kamar sauran 'yan matan da suke tare. Har wajen kuwa ta raka shi ya shiga mota sannan ta ɗaga mai hannu. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, na gode fa. Murmushi yayi, daina min godiya. Ki ban lambar ki kawai. Kai ta ɗaga tana murmushi ta miƙa masa hannu. Ƙara burge shi ta yi. Da bata kasance mai ƙarya ba ko zantuka kaman ta bashi. Miƙo mata yi ta karɓa ta saka masa sannan ta miƙa masa ya amsa. Yana jin wani daɗi a ransa sai biyan ya yi da life. Sannan ya ɗago ya kalle ta, godiya nake shugabar kyawawa. Zago ido ta yi, wa ɗin? Ai kyawawa na gida na baro, kar kuma ka faɗa masu ji.
Mamaki ya ce, "Kina nufin a hakan nan akwai waɗanda suka fi ki kenan?" Sosai ma kuwa. Girgiza kai yayi, "To ni dai ke na gani, kuma naki kyan ya disashe na duk wadda zan gani daga baya." Rufe fuskar ta yi ta juya, ka gaida gida. Ta shige makaranta cike da kunya. Kasa tashin motar yayi kawai yana dariya wadda ba kasafai yake yin ta ba. Ya shafa kansa yana kallon saman mota, a fili ya ce, "Rana ta ta zo, Suhaila." Sannan ya tashi motar ya ƙara ɗauko hanya cike da karsashi. Dakta ana tashi a ofis ya wuce gida, Binta shigowar ta kenan daga Islamiyya ta fara kwala mai kira. "Yaya, yaya, tsaya ka ji." Tsayawa ya yana murmushi don ya san kwanan zancen baya wuce na antinta. Ilai kuwa tana ƙarasuwa ta fara zuba. "Yaya, kaga kuwa kwalliyar da anti Zahira ta yi yau, wallahi kamar a sace ta a gudu." Hannunta ya kamo. "Wannan kwalliyar Binta ai na riga ki ganin ta." Burki ta ja da ƙarfi kamar mota. "Ka riga ni gani kuma, bros?" "Yes." Farar atamfa mai ratsin ja, sai jar abaya mara nauyi irin ta 'yan wajen nan, ta yani kanta da jangale mai kauri, sai farar jaka da farin takalmi heel. Wata iriyar shegiyar dariya ta saki ta faɗa a ƙasa tana harba ƙafa. "Yayi, dama kana kallon mata, wallahi kuwa ita ce." Ta ƙarashe tana tashi da sauri. "Yaya, ina ka ganta don Allah?" "Asibitin mu ta je, shine kika kira ta, na ga hotonki akan screen ɗin wayarta, a nan na gane ita ce." Yarfe hannu ta yi, "Please yaya, ka gani?" Kanta ya dafa, "Fiye ma da yadda kika gani Bintu. Ki barta da ni kin ji? Amma kina yawan mata magana, ki ji me za ta ce miki." "Okay yaya, amma na ji daɗi. Dama bana son haɗi, na fi son soyayya." Rankwashin ta yi a kai, da sauri ta matsa tana ihu. "Wayo yaya Shirin." Dan ta san waye, dama shi kaɗai ke mata haka. "Ƙaniyarki sai mun mai da ke Jama'are can gun kaka, tunda a nan har kin fara bambance soyayya da haɗi." Baya ta ja, "Ai gwara Jama'aren da nan, can akwai fresh madarar shanu, ba nan ba sai dai kai ta shan yogurt kamar ɗan yaye." Dariya yayi, "Ban taɓa ganin mai ƙaunar ƙauye ba irin ki, Bintu." Ita ma dariya ta yi ta kama haɓa. "Yaya, ai tushe yayi, Annabi ma yana alfahari da ƙauye, duk wanda kaga baya son ƙauye to da alama baya da asali ne." Fu suka ja an ɗauke Bintu da mari cikin zafin nama suka ɗago kansu don ganin waye. Momi ce da Raliya, Momi sai huci take. "Da uban wa kike wannan maganar don ubanki shegiya?" Da sauri dakta ya ce, "Haba Momi, tun ɗazu muke a nan babu ke, bari a ce da ke take, kuma ai magana kawai take yi, amma zaki mare ta haka? Duka fa." A fusace hannu ta ɗaga za ta mare shi, Shirim ya yi maza ya ture ta sa gefe ta same shi. "Haba Momi, yanzu ko biyan ki aka yi saki da kiyaya?" Ƙwace hannu ta yi, "Ba haihuwarsa aka yi ba da ba za a mare shi ba, waye shi?" Bayan Shirim ya ja yana kama hannayensu shi da Binta da ke ta kuka. "Ai kuwa Momi, ranar da kika yi hakan za a fuskanci babbar matsala da tashin hankali a gidan nan, dan zan yi ba daidai ba." Ya ja su kamar wasu 'ya'yansa suka wuce. Daga murya Momi ta yi, "Dan ubanka sai dai ka kashe ni a nan, zan san ka fi son su a kaina." Ba wanda ya kula ta suka wuce ciki, ita kuma Raliya ta ja hannunta. "Ki zo mu je Momi, kin san Shirin fa ba hankali gare shi ba. Yanzu in kika mari yayan wallahi yana iya rama masa, kuma kin san ba abin da Abba zai yi. Sai dai in haƙƙin iyaye zai kama sa." Shiru ta tana zare ido, ta san halin Shirin, komai da Raliya ta faɗa gaskiya ne. Shirin ba shi da mutunci, kuma in ya faɗi magana kamar yankan wuƙa ne, sai ya aikata abin da ya faɗa. Ba su koma ciki ba, dama fita za su yi ta tsinkayen maganar da Bintu take. Ta san fa ba da ita take ba, amma saboda zalunci ta faɗa yarinyar da duka. Nan suka fice, dan Momi matar manya ce, in za ta unguwa ba faɗa take ba. Ko me za ta yi? Gaban Raliya take yi, ba ta tsoron wata ran ta kwafa ta ce bari ta gwada, tunda ba abin arziki take yi ba. Da yamma dukkanmu muna falo mun yi wankan yamma. Asalin al'adar gidan namu dole ne kana tashi da safe kai wanka sannan da amma muddin baka yi ba to ba mai kwanciya kusa da kai. Ko ina kuma a gyara yake. Kaɗan daga nasibi da baiwa ta 'ya'ya mata kenan. Kau da ƙazanta duk ƙaurinta, wadda ba dai namiji ya iya wannan ba. Masu samun wannan baiwa kuwa ba kowa ba sai mai 'ya'ya mata. Hirar muke muna dariya muka ji shigowar mota. Da mun riga mun san da zuwan amma Abba zuwan Abba, don haka fitowa muka yi baki waje. Shi ma cikin farin ciki ya ƙaraso inda muke. Da alama 'ya'yana na farin cikin. Mu je na sha labari. Ni ce na yi dariya. Ai kuwa Abba za ka sha labari. Sani da zuwa. Murmushi yayi yana dariya. Sannan ya wuce gaba. Yawa Zafirin auta. Mu kuma muka bi bayan shi. Amma na zaune ya shigo, sannan ta miƙe fuskar ta washe ta shiga yi kamar wadda za ta wani wuri. Sannan da zuwa Alhaji. Zama yana faɗin, "Yau Hajiya Mubina, fatan kuna lafiya." Ita ma zaman ta yi, "Lafiya lau Alhaji, ya mutan gida, ya yara na?" "Duk suna lafiya. Ai da wannan satin duk zan zo da su su gan ku." "To shikenan Alhaji, Allah ya kai mu, sai ka faɗa mana ranar in ka yanke."
Ai Hajiya, ba wani yankewa, ranar Lahadi za mu zo da yamma. To Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Bayan sun gama magana na tsagal na ce, Abba, na yi saurayi. Da masu sauraro, bari mu kwana anan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa